Ka gane? Kana ji na? Ka je gida kawai.
Gida?
Ka je ka.
Je?
Ka je gida aka ce. Kai gida aka ce ka je fa. Eh, samu ne ba.
Je gida?
Ba gashi ka zo gidan ba. Yanzu nan kana ji idan na sako.
Yanzu fi sabilillah, wa gari ya waya. Na haɗa ku, mun bi ku lungu saƙo saboda ku gyara mutuncin kanku, amma abin ya gagara. Daman tun da na ya haɗa abokantaka da kai kamar dambun ƙarangiya, wallahi na san za a rana wannan abu. Yanzu gashi ka raba shi da rayuwarsa.
Wai kada yaron wurinka.
Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wannan shaye-shaye da kake ganin muke hana su, to kaga me yanzu mai ranarta? Eh, ina lema, ka kama hanya ka je yanzu, ka je ka wanke shi.
To ranka daɗe. Ga wannan ciki ba?
Tana ciki. Ka je maza ka wanke shi.
Insha Allahu yanzu kuwa.
Wallahi yaron nan aka tabbatar da ya mutu, ina mai tabbatar maka, wallahi kai ma sai ka bi shi. Yaron nan shi kaɗai Allah ya bani. Eh, wallahi ka ji na gaya maka.
Sai an bar gawa hakan nan. Wallahi abun nan ba zai yi ba. Salamu alaikum.
Yaya?
Wallahi akwai matsala.
Me ya faru?
Wallahi alwalata ta sun ce wallahi. Eh, da Allah ina ga kafin in zo, don Allah za a iya sa wani ya wanke shi, ina zuwa.
Kai, na gaya maka Shehu, kai ma a rayuwarka na ce maka ka dinga shan ruwan maganin basir ɗin nan. Kai tashi dan damo, ka je ka bi shi. Maza ka je kai masa wanka.
Ranka daɗe, wankan Wankan gawa fa kace?
Ka je ka masa wanka. Eh, ƙwarai da gaske. Ka je kai masa wanka.
Ai Allah ya taimake ka ranka daɗe, ai ko na janaba ma ni ban iya ba, balle na gawa kam. Amma dai za mu je mu gwada, ina ga.
A je a jarraba a gani.
Da ruwan me ma?
Ko da wani iri ka ɗauka kai masa yaron nan wanka, a je a masa wasu kira wa alaika. Yanzu kai tsakani da Allah, kai wannan adalci ne? Ka duba dai ka gani, wanda za a wanke shi ma rasawa ake.
Kafar gawa a buɗe haka?
Wannan adalci ne? Ah! To wallahi ka ji na gaya maka, wallahi gabgarin nan idan yaron nan aka tabbatar da ya mutu, Allah wallahi tallahi zaka ji a jikinka. Yaya? Menene?
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
To.
Ai an samu matsala.
Me matsala?
Da na tafi, ka san da na ɗan shan kwana ɗan nan abin nan. Akwai wai gidan Malam Idi, akwai ruwa da yake ɗan taruwa.
Kwarai.
Da shi na je, ina faman saka masa ruwan, sai na je ya fara motsi, ina taɓa shi ya fara motsi. Na iya karatun da zan yi, amma abin ya gagara, shin na ce bari in da in faɗa maka.
To wannan al'amari zai yi kuwa? Kai ga ka gaba cikakken tsarkin kai kake da shi ba. Ka dube ka yanda ka san kayan kalangu. Ka tashi ka je ka wanke shi mu ga abin da Allah zai. Ka tashi kai ka
Ranka daɗe. Bari in je in ɗauko littafi ranka daɗe.
Ka tashi ka je ka wanke shi tunda abokinka ne.
Ni kuma?
A'a, to ya za ka yi? Ka tashi ka je ka wanke shi. Ka tashi, me kake kallo? Ka je ka wannan din shi, kana ta wannan, ka je ka bi shi, ka je ka wanke. Wannan yaro ya kawo Kaduna wannan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Yaya? Eh? Yaya?
Wallahi akwai matsala.
Me matsala?
Na je zan wanki ga wannan, wallahi da na fara sai ya haɗe kafa. Da na kama shi sai ya dinga kubcewa.
To ni me yake faruwa ne?
Wallahi ni ba zan iya ba. Wallahi motsi take yi, na rantse da Allah.
To ni ga ni nema din ma ko sallar wahalan ba wai na iya ta ba. A'a, dakata, tsaya mana. A'a. To ni ba dai ba in je in gwada in gani tunda yaro na ne ba yanda na iya. Ahmad, yanzu kai ne a cikin wannan hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da darajarka da komai da kimar. Yaro ya zo ya shigar da kai wannan hali. Ɗazuna. Na wannan kafin nan. Yaya, au, inna lillahi wa la ilaha illallah.
Ka yi mana aure, baba, mun isa aure. Gado ɗan cada da wardrobe za ka mana, baba, mun kai aure.
Lala babban bayani, a yarda dukkanin ku aure na sharaɗin za ku ku mu zo kuɗaɗen hannun samarikanku, kuma kar ku nemi mai bare ma, ku nemi mai ɗan gwab-gwabu manajan banki ko wanda ke da ofis babba ko na gwamna, sai ku binciko mata ku zaɓa.
To yaya za mu yi, baba, in mun haɗu? Ni ban san abin da zan furta ba.
Ta zo gidan zauki to duk kusa idan ku a kaina tsakar ku manta komi nake faɗa ku riƙe shi.
Burin mu mu yi aure, baban mu, komai ka faɗa dole za mu riƙe shi.
Ke yar bara ce kuma ga ki.